Kamar yadda muka samu labari cewa kun samu labari dai babban malaminmu Dr. Abdullahi Yankaba, Allah madaukakin sarki ya mishi rasuwa, ya mutu jiya, wanda mun je mun yi suturarsa, mun kai shi har kabari insha Allahu. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya karɓi shahada. Allah madaukakin sarki yadda ya mutu yana sallah, yana zaman tahiya ya koma ga Ubangiji, Allah madaukakin sarki ya tashe shi a hai'ar da ya rasu. Malamanmu da iyayenmu gabaki ɗaya da suka mutu, Allah madaukakin sarki ya ji kansu ya gafarta musu, ya yafe musu. Kuma satin da ya wuce kamar anan nake cewa a yi wa Janar Buhari addu'a bai da lafiya. Kuma gashi Allah madaukakin sarki shi ma ashe rashin lafiyar ba ta tashi ba ce ba, ya koma ga Ubangiji. Shi ma muna fata Allah madaukakin sarki ya ji kansa ya yafe masa ya gafarta masa. Mu kuma Allah ya kyautata tamu. Kuma duk ruɗu da ake yi da abubuwa, babban abubuwan da mutane izina ya kamata mutum su yi a mutuwa. Ba birna ba da celebration da zage-zage da menene, duk wannan addinin musulunci mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisansa ingantattu abin da ya koya ya ce mu kame ga matattu, musulmi da yake da kuskure yake da laifi yana menene mu kame da shi. Ba tare da cin mutunci da zagi, domin abin da ya gabatar yanzu ya samu, yanzu abin da Janar Buhari ya gabatar a duniya tun daga haihuwarsa 1942 zuwa yanzu, yanzu ya ga abin da ya gabatar a wajen Allah. Ko menene? Mu ma abin da yake gabanmu nan akwai ranar da za ta zo mu ne za mu je da abin da muka ga dama. Don haka ka ji da kanka. Kuma ga to kuma sai manzo Allah ma ya baka wani ta'alima yace ka kame baki ko da baka son shi baka yarda da shi ba, ya ma abin da ba daidai ba, kame kan shi ka jira ka ce to mu mata mu in ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Ko da ma ba za ka ma addu'a ba duk saboda wani dalilin ka. Amma ko meye na zagi me na cutarwa? To abubuwa ne suke ta dama, wani dole za ka ba shi uzuri, wani bai da uzuri, wani menene, abubuwa ne suke rikicewa irin wannan. Amma in ka ɗauki koyarwar addini ka huta. Ko koyarwar addini ka huta. Ko shakka babu akwai mutanen da yawa da za su so su. Kafin 2015 arzikin da yake gudana a Mai Addu'a, a Kwangwalam, a Daura, a menene, a menene, ba irin arzikin da yake gudana a yanzu. Kafin 2015, kafin ya hau mulki, akwai mutane da yawa da suke da kuɗi, suke da abubuwa yanzu ba su da shi. Wannan suna cikin tension, dole ka rarrashe su. Ka ce musu addini ya ce kar ku yi tsinuwa, kar ku yi zagi. Ƙaddara ce ta sa arzikin nan naku ya ƙarye, shi kansa ƙaddara ta kawo shi, ƙaddara kuma ta ƙaddara a dukiyarku. Shi kenan sai ku yi shiru ka ce Allah ya sa mu kuma mu ci ribar ƙaddara, mu ci jarrabawa. Amma sai ka rarrashe su, ba kuma zagin su za ka yi ka ce jahilai, ina da kuɗi, ina ciyar da iyalina, ina meye, yanzu na gagara. Dole zan ji ba daɗi. Kuma in ga cewa wani policy ne da wannan ya kawo ya maida ni baya. Dole sai ka faɗa mishi cewa ko da ya kawo policy ya yi kaza, in Allah ya yi ba za ka kare ba, ba za ka kare ba. Allah ne ya ƙaddara ya zo da policy, kuma Allah ya ƙaddara ka karye. Don haka kana fata wannan karyewar da ka yi, Allah ka sa ta zame ma kafara ka tsira kai gobe kiyama. Shikenan sai ka ja bakin ka kai shiru. Allah ne yake juya al'amura. Sannan musulunci ya nuna mana komai, babu wani abin tashin hankali. In duk muka taru muna Allah ya yafe, Allah ya kaza, in Allah bai ga dama ba bai yafewa. Menene? Allah in bai so ba bai yafewa. In muka yi ta ce Allah gafarta wani, in bai gano ba bai ga, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya ce in tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan lan yaghfir Allah lahum. Musulmi ne fa suka mutu, amma saboda suna da munafunci suna aka ce wa manzo Allah in ka nema musu gafara ko baka nema musu ba, in zaka nema musu su 70 Allah ba zai gafarta musu ba. To me abin naka na jin haushin wanda ya ce Allah ya musu gafara ko kai da zagi, dukkan ku ba ta taku ake ba. Shi abin da in wannan polisin da kake gani ya jefa ƙasa cikin masifa, ya jefa ƙuda cikin bala'i, an fara yunwa, an talauta mutane, in a zuciyar shi har zuci abu biyu ne da ban mu da iko a ciki.
Abu na farko, shin lokacin da Janar Buhari yake kawo wannan policy ɗin, a zuciyar shi har ga Allah so yake cuce mu ya tsiyata mu? In so yake, yanzu ya haɗu da Ubangijinsa. Shin a zuciyarsa da ya kawo wannan policy so yake ya gyara mu, a fita daga mu dogara da kanmu, mu fita daga cikin hayaniya, mu yi kaza, bai yi tunanin cewa zai cutar da mu ba, so yake ya saman mana mafita mai kyau dawwamammiya, shi yasa ya haka? Wannan ni da kai ba mu sani ba, Allah ya sani kuma yana gaban shi. Ni da kai duk mu da ku ba wanda ya isa ya gane wannan. Yanzu ni na isa in ce ga dalilin da yake cikin zuciyarsa? Wa ya isa? Allah. To ya ci gaba ga Allah. Ni na tabbatar in wannan polisin da ya kawo a zuciyar shi dan ya cutar da mu ne, dan ya karya mu, dan ya sa mu masifa yayi, wallahi in duk duniya suka ce sun gafarta mishi, Allah bai yarda, dan yayi niyyar cutar da mu, saboda kuma ya cutar da mu din. Amma in watakila kunshin zuciyarsa da yayi, shi gani yake wannan shine mafita, in economics suka zo suka karanta mishi, aka nuna mishi, ya gamsu in yi wannan zai fitar da mu daga halin da muke ciki, mu dogara da kanmu, mu samu wani irin tsayayyen economic yadda wasu ƙasashe suka yi, tunda yana da tarihi, China sun yi haka sun rufe, kaza sun yi, sun samu mafita. Mu ma in wannan Allah ya yi zai ba shi ladan ijtihadi, kayi ba a dace ba, an shiga wahala, kana da lada ɗaya. A Daura wayoyi, test, wasiƙu, wasu kuma su yanzu suke ƙara so mu kuma yanzu mu ƙara bin son zuciyarsu. Su kenan to jahilai ne za su rinka maka ƙiyada, za su rinka kawai in ka duba kaga abin da mutane suke so shikenan sai ka bi. To me amfanin karatun da kai da hankalin da kake da akwai? Wa'yancan fa da suka kafirta mutane a kan shi, suka tsitsina jama'a, su ne yanzu kuma suke ƙara kafirta mutane a kan su, suna ganin su ne dai waɗannan jahilan. A can da suka kai shi matsayin Allah, to su ne yau suka kai shi matsayin Fir'auna, su ne dai wannan jahilan. Wannan dai jahilan su ne mu'uzamin su. Haka babu ba abun nan ba ne ba. Babu abun wani tashin hankali, babu abun kowa Allah zai mu'amalarsa da zuciyar shi da me yake nufi. Alaƙa shi da Ubangiji, alaƙarka da zuciyarka. Kai dai abin da shari'a ta tsora ma cewa in mamaci ya mutu, shikenan ka yi shiru ka kame bakinka. In musulmi ne, ka yi nema mishi gafara, baka da laifi wajen Allah. In kai shiru ka ce ba za ka, baka da laifi, amma in kai zagi, kai tsinuwa kai, to yanzu kuma za ku yi hisabi da shi. Za ku yi hisabi da shi. Amma in ba ka so shikenan kai shiru, ba ka yi zagi ba, ba ka yi komai ba, ka yi komai ba, kawai ka yi shiru. Ba wanda ya tilasta ma sai ka yi. Dan me sai ka yi magana? In za ka yi magana, falyaqul khairan ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aw liyasmut. In dai ka san abin da zaka faɗa a rayuwarka ta duniya ba alkhairi ba ne ba, manzo Allah ya ce ishiru. Ka kale. Tuni ya koma ga ubangijinsa. Mu ne yanzu ba mu san ba yaya za mu yi. Mu ne ba mu san ya za mu yi ba. Mu muke jira. Haka fatan mu Allah madaukakin sarki kuma ya sa wannan ya zama izina ga 'yan siyasa. Tsofaffin nan jiyan da suke tururuwa. To in ma ka gama mulkin da ya mutuwa za ka yi. Allah ya sa su yi wa'azi. Suna nan sun zo dubu-dubu, kaga wani kamar za a tura shi, wani kamar ana sa ma keke yana haka da kyar. To amma wai a haka duk bai yarda ba zai je wannan ƙasa, wai neman mulki kuma yake a haka. Wannan duk bata zame musu su maza izina ba. Me amfanin mulki? Tunda wannan mitir ɗin da wannan da kuka je kuka sha ƙaya kuka binne an gama, kai ma haka wata rana za a, musamman mafi yawansu ma sun zo gab. Dan ka shekara 80 70 da wani abu, ai ka zo gab. Kawai yaudarar kanka kake in kana ganin da wani saura, yaudarar kanka kake. Yasa Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya kai shi, manzo Allah ya ce duk wanda ya kai shekara 60 to Allah ya yanke ma uzuri. Qad a'azzara man balaga 60 sana, an yanke ma uzuri. Me an yanke ma uzuri? Yanzu ya kamata a ce ka nutsu, ka bar komai saboda rayuwa ta tafi.
Amma wani sai ya shekara 60 ɗin yake ƙoƙarin ƙara koma cikin kwamacala. Dama da kyakkyawan niyya ne yake. Mun shekara 70 ɗin da mu muka ɓata Najeriya nan. Tun ina famanan sakatare, tun ina ɗan sanda, tun ina soja, tun ina kastam, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, mu muka na yi minista lokaci kaza, na yi gwamna lokaci kaza, kash, gashi yanzu na kai shekara 70 kar bari mu dawo kafara, mu riƙe wuta sai mun zo da mun mai da Najeriya yanda muka same ta 1980s. Naira ta yi ƙarfi, abincinta ya yi, an samu kwanciyar hankali irin na da, da wannan zil ɗin ya taho. Da sai ka ce mato madalla yana jihadi domin ya zama kafara. A'a, mafi yawan wannan tsofaffin ba don su ƙara ƙara kuɗi, don su taka abokan gabansu, don su ma a ce su ne. Wannan wata asara ta fice wannan. Shekara 70 har yanzu wai nema kake dan ka to me za ka samu kuɗin, me za ka yi da su? Na da me ka yi da su? Wannan shine babban musiba da babban bala'i. Haka ya kamata mu shiga taitayin mu, mutuwa ta zama izina a gare mu. Duk wanda mutuwa bata ishe shi wa'azi ba, aka ce ko kai mai wa'azi bai ganewa. Mutuwa ya kamata ta zame mana wa'azi. Gane za mu tafi, mu ji tsoron Allah, mu yi taka tsantsan da duniya, har Allah Maɗaukakin sarki ya kawo lokacin da za mu tafi ya zamanto karɓaɓɓe ne. Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Mu ma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu. Allah ka haskaka kabarinsu. Allah, abin da suka yi na abin kirki Allah ka saka musu. Abin da suka yi na kuskure Allah ka yafe musu. Allah ka yafe musu. Allah ka sa aljanna ta zama makomansu. Mu ma Allah ka yafe mana kurakuranmu da laifuffukanmu da abubuwan da muka aikata a bisa ganganci. Allah ka kame hannayenmu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.